Hi everybody. Soja Boy as usual. Barkanmu da wuni, Hausawa. Assalamu alaikum ga dukkanin faɗin musulmai da suke kallo. Da farko zan fara cewa alhamdulillah, saboda na fara fahimtan aikin da muke yi confirm yana aiki, impact din yana bayyana. Me yasa nace impact din yana bayyana? Ina zaune, wani ya turo min bidiyo din gwamnan Neja, yanda yake sa doka wanda ta kamata, wanda za ta kawo zama lafiya, wanda za ta kawo natsuwa, wanda za ta kawo ci gaba na al'umman jihar Neja. Da abun a ce zan ba da shawara gwamnoni su ɗauka, da na ce su yi applying ɗin method ɗin da ya applying. Wannan mutanen da ya kira ya ce kada kowa ya ƙara ɗora wa'azi, ko Kirista ko Musulmi, ba tare da an kawo mai yayi bincike ya ga abin da ake son a gaya wa mutane ba. Shine daidai abin da ya kamata a yi inda babu zalunci. Saboda waɗannan mutane yanda kuka ja kira su da Lakurawa, wallahi tallahi ba ƙarya bane. Su ne asalin 'yan ta'adda. Waɗannan malaman masu ziga mutane ba, wallahi kaf arewacin Najeriya ba ku da 'yan ta'adda irin su. Su ne asalin 'yan ta'adda. Ba fa malamai duka ba, waɗanda akwai malamai na gaskiya, akwai malamai na kirki, akwai malamai na mutunci. Suna nan a gefe, duk wani abin da ake na rikici baka ma jin maganar su. Suna gefe, in kana son ilimi ka zo su koya maka, in ka je ka same su za su baka. Su ba sa ma bin ka ta social media su ce sai sun maka faɗar, saboda sun san ba aikin su bane. Su je social media su dinga ca ca, sun san ba aikin su bane. Sun sani cewa akai mutum idan yana son ilimi ya neme shi, ba a zo social media a dinga watsa shi ba, no. In kuma za a zo social media din a watsa shi sosai, a cire mutum mutunci, sai a cire izgilanci, sai a cire san rai, sai a faɗa wa mutane abin da addini ya ce a yi. Babu wanda ya saka gadon addini, babu wanda ya saka gadon addini. Addini yanda yake an gaya maka shi, in ka ji ka gamsu ka karɓa, in ka ji baka gamsu ba, in ka ga dama ka je kai worshiping dutse, ba abin da ya damu kowa, kabarin kowa daban. Sannan Allah ne mai wuta, Allah ne mai aljanna, sannan Allah ne mai hukunci. Ina ruwanka? Kun zo kun cika wa mutane kunnuwa kullun da ƙarya, kuna ziga mutane, wasu suna ɗaukan makamai suna tafiya suna kashe ƴan uwansu, madadin su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu su mori rayuwarsu kamar yadda kowace al'umma take moruwar rayuwanta. Ko nan Yarbawa maƙotanmu, ko nan Naija maƙotanmu, ko nan Kogi maƙotanmu, in ka ji zaka suna amfani da rayuwarsu, suna amfani da ƙwaƙwalwarsu, kana ganin suna fitar da jarumai a cikin kowace al'amari da ake fitarwa da shi na zamanin nan. Ƙwallo ne, fim ne, waƙa ne, dambe ne, meye ne, blogging ne. Ka duba gani blogging, Tunde Ednut, the biggest blogger in Africa, the biggest blogger in Africa, daga ina ya fito? Kogi. Amma mu shikenan, kullun da kaga yaro matashi ka tambaye shi wai me ke damuwa ne a arewacin Najeriya nan, baka ganin ya zagi malam wani, malami na me malam wani aka zage shi? Bambancin malam wani da kai, karatun da yayi ya fi ka. In ka je kai karatun ka samu ilimi fiye da shi, zaka fi shi zama malam. Ina ruwanka da an zage shi? Me ya kai shi yin abin da za a zage shi? Me ya kai shi yin abin da za a zage shi? Wai bayan Allah ma dan ta kai ta kawo kun dawo kun ga baki ɗaya kun rasa ina za ku sa kai, wai dan an yi magana akan wani wanda baki fa ya buɗe ya ce ya tashi tun daga Sokoto har tun daga Abuja har zuwa Sokoto a mota, kuma safe safe. Mutumin da ni da kai, Tinubu ba lalle bane ya san mu, amma ya san shi kuma zai iya ganin maganar shi. Wai dan an yi magana akan wannan bawan Allah da yake magana da za ta iya jawo salwantar rayuwar mutum fiye da 1000, wai shine za ku ta so duk mutanen da suke mutuwa, mutunci da martaba da kima so bai kai ku yi magana ba, amma tunda an taɓi malami ku ya isa ku taso ku yi magana. To ina jiran ku, ina jiran ku. Bismillah. Tunda humanity, rayuwar ɗan adam bata da amfani a idon ku, amma tunda wani malamin ku yayi abin da ba daidai bane an yi magana, bai ji kunyan ya fito ya ƙarya a gaban ƴaƴan shi ba, bai ji kunyan ya fito ya ƙarya a gaban al'umma ba, bai ji kunyan ya fito ya ƙarya da tsufan shi ba. Kun zo kun bi mu wambari ku ina kuna ta ƙarya, ana turo mun ina gani kuna ta wani ƙarya waye waye akan maganar Bilal. Ƙarya kuke wallahi tallahi, ƙarya kuke wallahi. Bilal ya bar cikin garin Madina saboda ana yunkurin kashe shi ne wallahi tallahi. Ku je ku yi bincike. In kun ce ƙarya nake, ku je Saudiyan inda asalin labarin yake ku yi bincike, ba gurin waɗannan makaryatan da suke hawa mu bari suna muku ƙarya ba. Balarabe baya son mu kuma ba za mu so shi ba. Na fi son Krista ɗan Kaduna, na fi son Krista Bahaushe ɗan Kaduna, na fi son Krista ɗan Maiduguri, na fi son Krista ɗan Taraba da duk wani Balaraben da yake numfashi a doron ƙasa yanzu, kowaye shi, in dai Balarabe ne. Saboda me? Akwai wanda yake mun styling, ana kiran shi da Biswag. Biswag zai zo gidana, zai zauna, zai taimake ni, zan taimake shi. Krista ne, coci yake zuwa, kuma ni so.
So yanzu kawai saboda yana Krista, ni ina Musulmi, kawai sai in tsane shi? Mutumin da mun fi shekara da shekaru da shi, ya san mamata, zai iya sayan turmin atamfa ya tura wa mamata, zan iya sayan turmin atamfa in tura wa mamarsa, zan je ɗakin mamarsa in zauna, za mu ci abinci. Ba su da wani yare bacin Turanci mai ƙarfi wanda ya fi yaren Hausa, ba su da wani yaren da suke communicating da shi on daily basis irin Hausa. Kawai sai in tsane shi tunda ba Musulmi bane. Shi kuma wancan Musulmin wanda aka ce in so shi kullun saboda ya ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma baya suna, yana can yana kashe yan uwana, sai in so shi? Ƙarya ne wallahi tallahi, ba zai yiwu ba. Idan ku tsofaffi kakanninmu da tsofaffi iyayenmu haka kuka zauna, ku kuka yi rayuwa haka, mu matasa na yanzu wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Idan mutum ya ce yana ƙoƙarin tashin hankali ne a cikin mu tsakanin Musulmai da Kirista na arewacin Najeriya, za mu kira manyan Kiristoci, za mu kira manyan mu na Musulmai, a zo a zauna a gano ina matsalar take. Idan har ka san da cewa kai Kirista ne daga arewacin Najeriya, especially Jos ko Kaduna, nan ne barna ta fi faruwa. Musulman da aka wa kisa, dan Allah ku yi haƙuri. Musulma, Kiristocin da aka wa kisa, dan Allah ku yi haƙuri. Kun ga wannan barnar da ta faru, mu bar ta ta wuce, mu yi haƙuri ta wuce, mu kawo tsari wanda zai hana yin wannan faɗan yanzu. Mu zauna da junan mu lafiya, mu taimaki kanmu da kanmu. Ba inda wannan barnar za ta kai mu. Kakanninmu ne suka cuce mu, su suka kawo mana wannan illar. Babu yanda za a yi mu taso gari ɗaya a ce kai enemy na ne ko ni enemy ka ne. Ƙarya ne. Al'umma Malam Bahaushe kaɗai take da wannan illar. Al'umma Malam Bahaushe kaɗai take da wannan illar. Ku taso yanki ɗaya, gari ɗaya, kuna maƙotan juna, kuna wasa, kuna haɗuwa, kuna kasuwanci, amma kullum ana ɗora muku ƙiyayya tsakanin junanku. Wallahi ko kuna so ko ba kwa so, ku ƴan uwan juna ne. Addini, babu wanda ya baka gadin addini. Kada ku yi ɓatanci a gurin addinin Christianity, ku Musulmai. Kuma Krista, kada ku yi ɓatanci a gurin addinin Musulunci. A zauna lafiya, kowa ya addinin shi, kowa ya addinin shi. Babu addinin da ya fi na wani. Kai a gurin ka gani kake addinin ka ya fi nawa, ni a gurin na gani nake addinin ya fi naka. To ka riƙe iyawanka, in riƙe iyawana. Amma fa ka sani, da ni da kai addinin duk kawo mana shi aka yi. Kakanninka na uku in ka je kai bincike, wallahi ba Musulmai ba ne. Shekara 200 da ta wuce kakanninka ba Musulmai ba ne. Shekara 250 da ta wuce in ka je ka duba, kakanninka ba Kiristoci ba ne. So ba kuma zai yi ba dan an kawo mana addini mun duba, kai kaga wanda ya maka Christianity ne, ni na ga wanda ya mun Musulunci ne, haka kawai mu ɗauki makami mu dinga kashe kanmu. Duk pastor da ya ga maka cewa Krista Musulmi, duk pastor da ya ga maka cewa Musulmi Bahaushe ba dan uwanka ba ne, ka tabbatar da cewa wannan pastor shine babban enemy ka. Sannan ku gaya wa iyayenmu, mu matasa, both Kiristoci da Musulmai, mu gaya ma iyayenmu wannan ƙaryar da ake gaya musu, ko a Islamiya ne, ko a masallaci ne, ko a coci ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Dan uwanka Bahaushe wanda kuka taso yanki ɗaya dan uwanka ne. Ya fi ɗan Israel zama ɗan uwanka, ya fi ɗan Palestine zama ɗan uwanka, ko ka yarda ko kada ka yarda. In kuma ka ce ƙarya ne, ka duba ka gani mana, wai wanda zai baka aljanna kuma shine yake hana ma ticket ɗin shiga garin su? Ya waɗanda suka ce su ne suka kawo ma aljanna, za a kai ka aljanna, kuma su ɗin ne suke hana maka bisan zuwa garin su? Ya za a yi wanda zai baka aljanna, gurin da yake da best eternity for life, inda babu wani damuwa a rayuwanka har illa ma sha Allahu, wanda zai baka wannan hanyar, amma kuma shine yake hana ma visa? In an yi magana sai a ce okay, to ai shikenan, tunda su Larabawa ne, su ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba matsala. Mun yarda sun ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma muna son su. To su mu mu ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su so mu, su so mu, mu ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu su so mu. Mu already sun riga sun ci albarkacin, muna son su, su su so mu. A'a, wai sai a ce maka ina ruwanka da ƙiyar da suke maka? Kai wani irin mahaukaci ne? Ina ruwana da ƙiyar da suke mun? To ko kanin babana yake ƙiyayya da ni, ba sana yake ƙiyayya da shi ba, balantana wani banza a can, wani banza a banza, wani banza da ƙwaƙwalwa ta ma ta fi tashi aiki. Duk duniya babu wani Balarabin da kwakwalwar shi ta kai taka aiki wallahi. Duk duniya me suke kerawa? Babu, babu, ba abin da suke face dare yayi. Dama suna da mai, kuma su suna da abin nan, pattern na leadership mai kyau. Shi yasa ake ganin ko lebaranci ka je, in ka je ƙasar Laraba zaka ga kai kake lebaranci, su ba sa yi. Duk yanda shugabannin su suke, ko Musulmi ne su ko ba Musulmai ba ne su shugabannin, ko mabiyan Musulmai ne ko ba Musulmai ba ne, kowa sai an bashi abin da ya kamace shi a bashi a matsayin shi na wanda yake dan ƙasa. Ku kuma kuna nan kuna ta waye waye waye, ku Kristoci Israel Israel, ku Musulmai. Ba a ce maka da kai addini ba, ka yarda da addinin ka, amma kai addinin kamar yadda kake ganin Bayarbe.
Ba kwa ganin Yarbawa? Ku duba ku ga Yarbawa mana. Za a ga Bayarbe, musulmi da Krista sun haɗa kai, sun yi kasuwanci tare, wannan ya taimaka ma wannan, wannan ya yanzu ka duba gani irin kamar misali irin kamar mawaƙan nan ko kuma yan fim, ba ka iya gane waye musulmi, waye Krista a cikin su. Fina-finansu suke lafiya kalau, yanda ya kamata a fitar da story haka ake fitar da shi. Kuma haka za ku yi. Shi yasa ni yanzu fim ɗin da zan yi January, akwai fim ɗin da zan yi nan January a nan cikin garin Abuja, za mu yi shooting. Zan haɗa ne da Kristoci da musulmi. In dai ka iya Hausa, za mu yi abin da ya kamata yanda Bayarbe da kowa zai zauna ya kalla. Haka kawai an samu wani ƙiyayyen juna. Duk wani abin da zaka ci gaba, namu ne ko nasu ne? Kowa nawa ne. In dai kai Bahaushe ne, da Hausa kake magana, kai nawa ne. Kuma ni on behalf of kowane Bahaushen da yake arewacin Najeriya musulmi, idan ka san cewa kai Krista ne kuma wani faɗa ya taɓa faruwa tsakanin musulmi da Krista amma illa, a matsayinka na Krista Bahaushe, especially dan arewa, dan Allah ina baka haƙuri. Sannan dan Allah ka gaya wa ƴan uwanka ina ba su haƙuri. Waɗanda suka yi musu kisa ban sani ba, ban gani ba, amma tunda musulmai ne ba Hausawa ƴan uwana, kuna ganin kamar ni ma musulmi ne, on his behalf ina bada haƙuri. Su ma waɗanda suka yi mana ɓanna ɗin, maybe aka kashe mana musulmai, su ma ina bada haƙuri. Mu zo mu taru, mu zauna, mu bawa kanmu juna haƙuri. Kada mu bari mu haifi ƴaƴanmu su taso su gaji wannan haukar. Kada mu bari mu haifi ƴaƴanmu su taso su gaji wannan haukar. An wuce mu, an mana nisa. Duniya ta bar mu a baya fiye da shekara 100. Wannan magana da 'yan Lagos suke cewa 'yan arewa suna 2010, no, 'yan arewa suna 1960. 1960 muke, but musulmai da Kirista were in 1960. Ban ma shigo 80s, ban ma shigo 70s ba, balantana mu zo 80s, balantana mu zo 90s, har wani 2010 ba mu shigo ba wallahi. Saboda haka in za mu tashi mu yi karatun ta natsu, mu tashi mu yi karatun ta natsu. Gwamnan Neja Bago, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Duk abin da kake nema Allah ya baka. Yanda ka fara wannan aikin, Allah ya saka gama lafiya. Ba dan ina dan APC ba, ba dan ina dan PDP ba, ba dan ina son in yi siyasa ka ba, ba dan kana burge ni akan siyasa ba, sai dan wannan matakin da ka ɗauka shi ya burge ni, kuma shi yasa nake maka addu'a. Idan ma har akwai adalcin da baka yi, Ubangiji Allah ya baka dama ka yi adalci. Wannan hanyar da ka ɗauko, billahi la ilaha illa huwa, hanya ce wacce ta fi ƙarfin wasu project da dama da zaka yi. Saboda wannan hanyar mutane da dama ba za su mutu ba. Saboda wannan hanyar da ka ɗauko, mutane da dama za su samu zama lafiya, Kiristoci da musulmai. In dai kun taso jiha ɗaya, wallahi ku ƴan uwan juna ne, ku ƴan uwan juna ne. Kada ka da'a ma ƙarya. Addini kawo mana aka yi, wanda ka ga ka gamsu ka ɗauka. That is just that one. Now let's move to another topic. Another topic is Kano people. Kano, na faɗi wannan kalmar na cewa mafi yawancin a mutanen da suke luwaɗi suna zama a Kano, ba don in ci mutuncin ku ba. Na yi tunanin in na faɗi wannan maganan, mafi yawancin ku sun san abin da na faɗa gaskiya ne. Na yi tunanin za ku duba ku ga waɗanda suke kawo muku irin waɗannan illolin don ku yi tackling ɗin abin. To amma Kano gari na ne, akwai mutane da dama da na fahimci sun ji haushi. Ina ba su haƙuri, su waɗannan mutanen da suka ji haushi, waɗanda ba su fahimta ba. Waɗanda suka fahimta kuma already na san sun fahimta. Amma na ga akwai wani yaro ɗan rena hankali, wani tsagera. I don't even look at his name, but somebody cut his video and send it to me. Wani yaro tsagera, kowaye ne kai? Ka ce kana son ka kai ni ƙara ko? In ka shiga Instagram ɗina, zaka ga email ɗina a rubuta book Soja Boy. Duk abin da zaka yi na ƙarar da zaka yi, ka turo a gurin, insha Allah zan gani kuma zan tura ma lauyana. Zan tabbatar maka da cewa ni ba a neman social media following da ni. Ƙara zaka kai ko? To ina jiran ka. Kai dai ban baka haƙuri ba, kuma a kanka na ƙara faɗa cewa Kano ta fi ko ina 'yan luwaɗi a arewacin Najeriya. A kanka kai. Amma akan sauran mutanen da suke bibiya na, suke ganin abubuwan da nake yi, da kuma sauran wasu abokanai da nake da, saboda duk arewacin Najeriya ma bana tunanin akwai inda nake da abokanai irin Kano. Ka ko ga in har zan yi protecting ɗin Kano. Abin da nake ƙoƙarin ina yi ne saboda baki ɗaya arewacin Najeriya, da Kano da Sokoto da ina da inda ɗan arewacin Najeriya ne mai magana da Hausa, ina yi ne saboda mu gabaki ɗayan mu. So mutanen Kano, especially waɗannan mutanen waɗanda suka yi feeling offended, na ba ku haƙuri. Amma shi wannan yaron wanda ya ce zai kai ni ƙara, Allah ya tsine ma dangin ku albarka idan baka kai ni ƙara ba. booksojaboy@gmail.com yana nan a cikin Instagram na, nan ne zaka sa duk wani abin da ka san ka turo a gurin, zan gani. Ina jira. Allah ya mana jagora. Sai na ji ka. And what I will finally close up with shine zan ba da shawara a gurin duk wani musulmi da yake wani takawa da da'awa da mene na ya ce zai musuluntar da wani. In kaga mutum ya nuna maka na son musulunci, saboda addinin musulunci addini ne wanda kullum ake shigowa 100 bisa 100, ko in ce dubu bisa dubu, ko in ce miliyan bisa miliyan, daidai ne. In mutum ya ce maka yana son shiga addini, kira shi zo.
Ka nuna mai abubuwan da suke cikin addini waɗanda zai ƙara jan ra'ayinsa. Idan mutum bai gaya maka zai shiga addini ba, neman fitina ne ka je za ka zo ka mai tallan addini. Ba a haka, ba a wannan zamanin ba. Annabawan da aka ba wa addini shi ne aka ba wannan assignment ɗin daga gurin Ubangiji. Wannan lokacin da muke, mutane suna zama fragile, mutane suna zama an eh, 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 what am I even gonna say? Mutane suna da anger issue. Wani idan ka zo ka nuna mai cewa addinin shi ba mai kyau bane, naka ne mai kyau, tun daga nan gurin za a fara samun matsala. Babu inda aka ce maka in kun kwanta a kabari sai an tambaye ka mutum nawa ka musuluntar. Babu inda cikin aya ko hadisi aka ce ya zama wajibi ka musuluntar da mutane. Idan ka ga wanda yake son shiga, ka ƙara mai ra'ayi ya shiga. In ka je ka ballo ta rigiman, ka je ka samu wani yana zaune na addinin sa, ka ce mai addinin sa ba mai kyau bane, ya ɗauko adda ko ya ɗauko bindiga ya harbe ka, ya kira ka, ya kawo ka, ya gayyace ka, ya ce ma yana so? Me yasa kuke da iya yi ne? Kun ga Larabawa suna bin garuruwa suna cewa sai sun musuluntar da mutane. Me yasa ba za ku yi amfani da time ɗin ku ba ku nemi arziki ne? Addinin Musulunci cewa aka yi gashi, in ka karɓa, ka karɓa. In ka yi imani kai, in ka mutu kai zaka ga abin da ka yi imani da shi. Mene na tafiya tsokana? Mene na tafiya neman rigima? Me na shiga cikin ƙauye ka samu mutanen da suke Kiristoci ne, ka ce musu addinin su ba mai kyau bane, kai naka ne mai kyau? Haka kawai saboda neman fitina, haka kawai saboda neman fitina. Abinda zuciyar mutum ta raja a kai already, ka zo ka ce ba daidai bane, naka ne daidai. Ina ruwanka? Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ya bar waɗanda ba musulmai bane. So kake ka ce bai iya koyar da addinin bane shi? Kai ne zaka zo sai ka musuluntar da kowa? Baka cika salloli biyar amma kana son wani ya dawo addinin Musulunci? Wannan wani irin eye service ne? Ka cika sallolin da kake yi guda biyar a yini, ka cika su? Tsakaninka da Allah, tun daga January har zuwa Disamba baka taba missing sallah ba? Tsakaninka da Allah baka taba yin zina ba? Tsakaninka da Allah baka sha giya ba? Tsakaninka da Allah ba masu bin ka bashi da a zuciyanka ka san baka da niyan biya saboda zalunci? Amma kai ne kake kira, "Ah, ku zo Musulunci, ku zo Musulunci." Ka fara kiyaye dokar da Musulunci ta baka mana. Ka fara kiyaye dokar da Musulunci ta baka. To ka ce mutum ya shigo Musulunci, ya zo ya same ka kuna gay, kuma ka ce gay babban kaba'ira ne. Ya zo ya samu kana maɗigo, ko in ce kuna maɗigo, ko ya zo ya samu kuna zina, ko ya zo ya samu kana zalunci, kana cin amana dukiyar mutane masu aiki ƙarƙashin ka, ka ƙi biyan albashi, ko kuma a'a, wani ya baka ce ka ƙi biya, ko kuma duk inda aka biyo one way or the other sai an ji ka da kuɗin zalunci, kuma kai ne kake ce mai shigo addini. Haka zai shigo addini ya ga addini ya ci gaba da zama? Missing na priority ko da yaushe. Gurin addini ne missing priority ake yi, ana misplacing nashi. Gurin na harkar zamantakewa na rayuwa ne ana misplace. Why? Why? Ka yi sallolinka guda biyar, ka yi zakka, ka yi hajji, ka kiyaye haƙƙinka tsakaninka da ɗan adam, Allah ya alƙawarin zaka shiga aljanna. To baka cika su ba, amma kana ta ya shigo mana, ya shigo, ya shigo addinin Musulunci. Wa zai maka hukunci? Wa zai kona ka saboda baka kawo wani addinin Musulunci ba? Very unnecessary thing, very unnecessary. Is high, that is the highest level of unnecessary thing. Ina ruwanka? Kai zaka bashi aljanna? Kai din da kake cikin Musuluncin, kana da garantin zaka shiga aljanna? Wani malami ne ya tabbatar maka cewa musulmi ne na farko da zai fara shiga aljanna, ko kuma duk wani musulmi shine zai shiga aljanna? Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gabaki ɗaya ba a fahimta addinin, gabaki ɗaya ba a fahimta addinin. Malamin ka fa ya tabbatar maka da cewa ko mutum bai taɓa yin sallah ba, idan ya kalmar shahada ya faɗi ya mutu, zai iya shiga aljanna. Kaga shi bai mai addinin Musuluncin ba, amma malamin ka ya tabbatar maka da haka. Madadin ka tashi tsaye ka kiyaye dokokin Ubangiji, wanda a cikin kiyaye dokokin Ubangiji na ɗaya daga cikin kada ka musguna wanda ba musulmi ba, wanda a cikin kiyaye dokokin Ubangiji wannan kula da wanda ba musulmi bane yana ɗaya daga cikin amana da Manzon Allah ya ce ku riƙe amanan juna ko da addinin ku ba ɗaya ba. Haba jama'a, what's going on now? Duniya ta ci gaba akan komai da take yi, kowane al'umma sun ci gaba akan komai da suke yi, amma mu har yanzu muna nan muna ƙarya akan addini. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. In dai har da gaske addinin, to yanzu tun da kake, to yanzu ku duba, mu da muke ikirarin addinin, mu da muke ikirarin a shigo Musuluncin, tun da kake ka taba gani? Ban sani ba, zai iya an samu, amma bai je rampant ba kuma bai je viral ba. Ni dai ban ga wata yarinyar yar Kogi ba ko wata yarinyar yar Niger wadda aka ce ga ta nan tana leak. Ban ce babu ba, amma ban gani ba, kuma ko da an samu din bai je viral ba.
Amma in dai ka Bahaushe ne, kana bin social media, kaga 'yan matan mu musulmai daga 2020 zuwa yanzu sun kai kusan biyar ko 10 waɗanda tsiraicin su yayi leaking. Wasu ma ana kansu ana zina da su, wasu a'a su suke taba kansu, kuma nan ne musuluncin yake. Su waɗanda suke Kiristocin, 'yan Niger ne, 'yan Jos ne, 'yan Taraba ne, 'yan Kaduna ne, har yanzu ba mu samu ƙwaya ɗaya ba wanda nata yi leak. Kuma wannan addinin nasu shine mara kyau, mu namu ne mai kyau. Kuna ta contradicting ɗin kanku. Kai addinin da kaga ya kamace ka, kai addinin da ka ja gamsar da kai, ka bar wanda ba musulmi bai addinin da ya gamsar da shi. Da kai da wanda yake ba musulmi, kai wanda yake pagan ma, wanda yake arewacin Najeriya kuke yare ɗaya, dan uwanka ne. Ko ka yarda ko kada ka yarda, ya rage naka. In kuma ka ce ba shine dan uwanka ba, Larabawa ne ƴan uwanka, je gurin su ka gani, ka je gurin su ka gani, ka gani abin da Michael ko kuma abin da a Manzo, wanda ake kira Manzo. Kasan zaka samu 'yan Kaduna akwai mai suna Manzo, akwai mai suna Gatari, akwai mai suna, muna musu dariya, muna ga ba mu san cewa sun fi mu hankali ba. Wallahi sun fi mu hankali, wallahi sun fi mu hankali. Ka je ka yi bincike ka ji. Bacin sunan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan wanda yake din Muhammadu, bacin shi duk wani sunan da ka sani na sahabbai da na Larabawa, babu ƙwaya ɗaya wanda musulunci ya kawo shi. Sunan yaren su ne, ma'ana ake bi, mai sunan yake nufi, kuma idan sunan ya dace da ma'anar da ake so, da shi ake amfani. Bacin musuluncin ya sauka, ba su canza suna ba, haka suka ci gaba da sunayensu. Waɗannan sunayen da muke amfani da su, da sunan a sa sunan wani a samu albarkar shi, zaka ga mutum ɗan shaye-shaye ne, ɓarawo ne, ɗan ta'adda ne. Ku je ku bincike me sunan Shekau, me sunan Bello Turji. Ba wani magana ne ka bi sunan wani. Sama ɗanka sunan abin da ka ji ya kwanta maka a rai, ka koya mai tarbiyya har yadda zai biyo zama mutumin kirki, shine kawai, period. Sunan wani ba zai sa ka zama mutumin kirki ba, sunan wani ba zai sa ka zama mutumin banza ba. Mu zauna lafiya da juna. Kristoci Hausawa, Kristoci waɗanda ma ba Hausawan ba, Musulmai Hausawa na arewacin Najeriya da Kristoci Hausawa na arewacin Najeriya, mu zauna lafiya da juna. Ba ma wanda yake cikin matsala da bala'i irin Kiristan arewacin Najeriya, saboda in ya tashi ya je kudu, kallon aboki ake mai, kallon Boko Haram ake mai. In ya dawo nan gida, kallon bare ake mai, ana mai kallon nasu ne ba namu ba ne. Mu taso mu zauna lafiya da juna fa. Mu taso mu zauna lafiya da juna. Kada mu bari ƴaƴanmu su taso su gaji wannan masifa da bala'in da muke experiencing. Allah ya mana jagora. Da wannan zan bar ku, ina fatan a huta lafiya. Na gode ƙwarai masoya waɗanda suke fahimta, musulmai da Kirista, especially 'yan arewa. Waɗanda ba su fahimta ba, Allah ya sa ku fahimta. Ba na zo ba ne in gaya maka ka bar kai kowa ya addinin shi, kowa ya addinin da ya yarda da shi. Kana gama addinin ka, ka zo mu san yadda za mu yi mu taimaki kanmu da kanmu. Allah ya sa mu dace. Na bar ku lafiya. Naku babban cikakken Bahaushe mai son ci gaban Hausawa. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kawo muna a ƙarshen masifar da muke gani. Mu ci gaba da tashi, mu tsaye, mu yi aiki da kwakwalwarmu da fahimtar mu, mu zo mu san yadda za mu samu mu taimaki kanmu da kanmu. Wa assalam, a tashi lafiya.